Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam.
Akramakallah, game da mata masu shan maganin planning. Malam, menene halaccin macen da take shan planning ya tsayar mata da al'ada? Ko kuma tana cikin amfani da shi sai Ramadan ya zo. Maimakon tana yin al'ada ƙarshen wata idan ta kai, to sai Ramadan ya zo sai ta ƙara shan maganin don sai ya tsayar mata da al'adarta don ta ci gaba da azumi don ka ta tsaya. To sai wasu kuma na ji suna cewa haramun ne yin wannan abu. Menene halaccin yin haka? Sannan dangane da maƙoci da suruki, malam, wani haƙƙi ya fi ƙarfi tsakanin maƙocinka da surukanka wajen ihsani? Assalamu alaikum.
To, tambayar shi guda, kamar yadda aka ji ko kuma wasu ba su ji tambayar ba. Na farko, kamar ta yi magana akan hukuncin shi amfani da irin waɗannan, ko a ce magani ko allura wadda aka, me aka ce mata?
Ƙa'idar iyali.
Ta tsarin iyali. Shi abu na farko. Sannan da kuma alaƙarta da ibada idan bayan an yi jini ya zo ko kuma abin da makamancin wannan. To, abu na farko game da ita yin abin da aka ce ma tanzimun nasali, a yi wani abu don tsara iyali ko tazara haihuwa, wannan shi ya halatta, tazara haihuwa, saboda mace ta samu lafiya ko ɗan da taka shayarwa ya samu lafiya ko menene. Iyaka dai ƙa'idodin da an kasa cewa duk abin da za ta yi, ko allura ko magani, a samu muwafaka tsakanin mijin da mata, sannan a samu istisharatu ɗabibin, shawarar likita. Ba haka nan kawai za ta je ta ɗauki ƙwayoyin ba ko a je a yi mata allura, tunda wata akan yi mata ya haifar da illa. Akwai yanzu wata mata kayan azumin nan, mijin ya matsa da lalle a yi mata allura, tun da an ka yi mata gaba ɗai sai jini ya koma kullum. Suka tashi da nan har Zariya sun tafi, amma dai aka kasa, suka dawo magunguna na Islamic ina, suka dawo biyar malamai, har dai ga wani malami ɗaya ne suka je suka samu wani magani, jinin ya ɗan lafa, amma ko shi ya dawo. To ƙarshe sake ta, ta ce mata to ni ba iya ba. Kaga ta samu illa kenan. To shi yasa sai aka ce tare da shawarar jami'an lafiya su aza mutum to ga abin da yake daidai, jinin wani daban da wani. Kaga ba kawai zuwa za a yi ba a sayi kemis ko ba tare da mi ba, wata kawai wanda ba masanin lahiya ba ya ce je a yi maki allura kaza. To in an ka samu waɗannan, an yarda da shi irin wannan don wannan. To kamar yadda sai malamai suka ce to mace ta yi amfani da ƙwayo saboda jini don ibada, kamar ba ta son ta yi haila cikin azumi, ba ta son ta yi haila lokacin hajji, shin ya halatta? Amsa, ya halatta, amma ba a so. Ko da malamai mu'asiri da sun yi fatawa akan wannan, Bin Baz Allah shi kanshi da Ibn Usaimin duk sun yi wannan fatawa cewa ya halatta, amma dai ba a so haka nan ba. Kamar ta mutum ya kallafa ma kanshi, kamar misali mutum ya ce bari ya sha Naskofi don kada ya bacci, ko ya sha ƙwayo don ya raya daren Lailatul Qadari. Kaga ba a kallafa ma mutum ba, cewa an kai dai ka yi abin da kaka iyawa, in ka ji bacci ka kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihina, ya sa a kace yan giyar wata mai tirenin na qiyamul laili. Ta ita saboda tsananin son ta yi qiyamul laili sai ta daura yan giya, sai ta ci gaba da sallah, da ta ji bacci ta yi lum sai yan giya ta tare ta. Ta sa yan giya dan ga ta faɗi. To amma ba ta son kuma ta baccin. Kaga ita manufarta mai kyau ce don ta samu damar tsayuwa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kace igiyar nan ne abin da ya sauƙaƙa ke yi.
Wannan kenan. To sai hukunci na biyu, idan mace ta sha magani ko allura sai ya haifar mata da canzawa ga hailarta, to mi hukunci? Ya san jinin ya ƙaru ko ya ragu? Nan fatawa biyu ce. Da can kamar yadda mai Sabilu Sa'ada shi ya ba da fatawa, wasu malamai ba sun ba da fatawa, mai littafin Alhaidu wan Nifasu Riwayatan wa Diraya shi ma ya kawo wannan fatawa ɓangare guda cewa in fa jini ya ƙaru ya ƙaru dole, tun da ta sha ita ce ta yi dalili. In ya ƙaru ya ƙaru, in ya ragu ya ragu. Bi ma'ana inda tana kwana 3 ya zo ki ɗaukewa ya koma mata kwana shida shida, to shi kenan. In kuma da yana kwana 5 sai ya dawo mata kwana 3, to kuma shi kenan, sai ta cire waɗannan kwana 3, sauran da ya ci gaba zuba ya zama istihala. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, ko da ya wuce, so ta in ya wuce wadda ta saba tana kwana 3 amma ta yi allura sai jinin ya zo ya wuce, to ta diba jinin, tana iya bambanta shi. In tana iya bambantawa to shi kenan ta yi aiki bisa da haka nan tamizi. Wasu kuma suka ce a'a, idan ya zo in dai ya wuce ta ɗeba dai kwanukan nan kawai, bi ma'ana tasirin ƙaruwa ko raguwa don shan magani bai cutarwa, ta tsaya kawai a wadda ta saba. To wannan game da ni. To sannan game da ibada, tun da saboda sallah ne da azumi, kaga dole sai an yi taka tsantsan kada ya zanta ba sallah, saboda ita wannan matsala nauyi gare ta, matsala ta abin da ya shahi sha'anin haila da jinin biki. Kuma ko ga mai su ko ga mai ba da fatawa tana da nauyi, wata sai kanka ya yi gungurun ka yi kama da amsa. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ya mishi rahama, ya ce na yi gogayya da ilmoma, babu ilimin da ya bani kashi kamar na haila, na sha'anin jinai ne. Ya ce to da na ga ilimin nan ya bani wahala sai ni keɓe mashi shekara 9. Shekara 9. Mutumin da ya haddace hadisi sama da biliyan 1, to ya ba shi shekara 9 har ya zama faƙihi ga wannan haraka. To ko yanzu kai malami misali sai ka ɗauki cewa dole wasu abubuwa, kamar yanzu misali ai ka ga duk littattafanmu na Malikiya an tabbatar da idan mace tana kwana 3 sai jininta ya zo ya wuce kwana 3, ba mi aka ce ta ƙara wasu kwana 3. In ta ƙara kwana 3 ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, saura ya zama istihala shi kenan. Su ko sauran malamai suka ce a'a, ta tsaya dai bisa ga al'adarta, amma abin da aka yi ta diba, in tana iya ta diba jininta, in tana iya bambanta na haila da wanda an na ciwo shi kenan, dole ta san alamomin jininta, sai ta tsaya bisa ga haka nan akan dibawa. In kuma ba ta iya ganewa, ta tsaya ga kwana 3 babu ƙari, duk saura wanda ya zo mata haila ne, wai abin nan istihala ne. Matsala ta biyu cewa shin mai ciki tana haila ko ba ta haila? Diba wannan abu. Kaga malaman da suka ce mai ciki tana haila kamar Imamu Malik, Allah ya mashi rahama, idan mace na da ciki sai haila ta zo mata, to ta ƙirgi kwanukan tana haila da ta saba. Da wannan lokaci ba magana ta yi sallah, ba magana ta yi azumi, ƙaunar wahida su a Malikiya da sauransu. Amma su kuma wasu malamai kamar Hanafiya da wasu Shafi'a da sauransu su suka ce a'a, mai ciki ba ta haila, duk jinin da mai ciki ta gani ciwo ne. Su gare su ba za ta ci gaba da azumi, za ta ci gaba da sallah. Kaga irin wannan kenan. Matsala ta ƙarshe ga nan, maganar 60 da 40. A Malikiya abin da a ƙarshen jinin biki kwana 60, Amma duk saura, Imam Ahmad ibn Hanbali da Shafi'a da sauransu, a kwana 40. Kaga anan idan mace ta kwana 40, su ga waɗancan ko ta shi kenan ta riga ta samu tsarki, da nan ta ci gaba da sallah da azumi. Amma a Malikiya a'a, ko alama, ta ci gaba da jira a kwana 60. Iyaka ko su waɗancan cewa sun kai idan ta yi 40 jini ya ɗauke mata ba ta kai 60 ba, lalle ta ci gaba da ibada, amma ba su son mijinta ya sadu da ita, su ma ba su son mijinta ya sadu da ita. To irin waɗanda suna daga cikin matsaloli na sha'anin haila da nifasi. To shi yasa ƙoƙarin malamai dai wajen su yi ta bayanin su, har nan ƙarshe-ƙarshe aka samu malamin da ya rubuta wannan mashahurin littafi mai mujalladi 3, Alhaidu wan Nifasu Riwayatan wa Diraya. Shi ƙoƙari ya yi bincike ya kawo maganganun dukkan magabata. Ai kaga kamar mai Ahkamu Ɗabi'iyya fi Dima'i na Ibn al-Usaimin, shi fatawa guda ya zaɓa, ita ce ya yi littafin shi aka yi ikhtiyarin da Ibn Taymiyya, Allah ji kanshi, ya yi. To shi kamar wannan guda ne ya zaɓa. Shi yasa lokacin sadda wani ɗan uwa ya zo ya karanta shi, ya fara karanta shi a gidan rediyon Zamfara, sai aka samu ruɗu ƙwarai da gaske, aka sheƙa wurin majalisar shura. To ga wani sabon abu nan ya zo, al'amari duk zai rikice. To sannan aka zanna cewa to abinda za a yi, duk sanda zai ba da wannan fatawa ya faɗi wata don ruɗar da wanda ga abin da ya karanta. Wannan shi ga abin da ya karanta tun daga Ahadari, Ashmawi, har zuwa Iziya, Risala, Askari, Aqrabu, su Tafriqu, har zuwa Muhtasar, har Mudawwana, har Utbiyya misali, duk karatu da shi ne. To sanda duk zaka zo da wani, sai ka kawo ka faɗi wancan akwai shi, an faɗi shi. Game da kaga mai haihu wanda fasu sai ya kawo magana kowa. Shi abin da ya cikin wannan littafi, shi fa'ida shi ma inda zai baka amfani, da yake shi malamin da ya littafin jami'in lahiya ne. To in ya zo da matsala sai ya zo da ita fikihance, to sannan sai ya zo da ita likitance. Bari mu gayyato likitoci. Kaga da ya zo cewa shin mai ciki tana haila ko ba, sai ce to bari bayan mun ji hukunce hukuncen malamai, bari mu zo ga likitoci mu gani. Kaga sai ya zo ya ta kawo maganganun likitoci da sauransu. To ta haka ya haɗa yawan littafi. Wannan dai taƙaice kenan. Game da tambayar kada kai, maƙwabci yana da nashi haƙƙi, suruki yana da nashi haƙƙi. Idan surukin nan maƙwabci ne, kaga shi biyu, kai ka san yahi wanda ba suruki ba, misali ya yi shi haƙƙi. Shi wanga yana da nashi haƙƙi na daban, banda na musulunci, banda na maƙwabtaka. To yana da haƙƙi na suruki ne, ka auri ɗiyar shi ko ka ba shi ɗiya, kaga haƙƙin shi daban. Sihiriya, hukuku sihiriya, bisa ga wanga wanda a kuna da maƙwabtaka. Kamar yadda maƙwabci mai zumunta, kaga ai ya bambanta ko da maƙwabci musulmi ɗan uwanka da musulunci, amma shi wanga akwai zumunta. Wa ati zal qurba haqqahu. Don haka baka cewa abinda ka ba wanga maƙwabci dole shi za ka, a'a, to ai surukin yana da hihikon haƙƙi. Ba haka da manzo sallallahu alaihi wasallama har matar shi bayan rasuwarta duk Makka ta rasu, yan uwanta suka yi hijira suka dawo Madina. Amma in an ka yanka rago gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce sarakai na gidan su Hadija a yan masu a ɗiba ɗiba a kai musu. Kaga ya ba su keɓanta na shi suruki. Diba Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani ya taɓa Muawiya radiyallahu sai ce ku ba taɓa man suruki. Kaga abinda fa abu shi Muawiya wan mata Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka yi mashi laƙabin khalul mu'minina, wata khalu ne na muminai, kawun muminai ne, tunda Annabi na auren ƙaunarsa. To da haka sarakuta tana da nata haƙoƙa, kusantaka tana da haƙoƙanta. Wallahu a'lam. Akwai wanda ya ɗaga hannu ko ya yi bacci? Ya yi bacci.
Na daga hannuna.
Ba ka manta ba ne ko?
Game da ganin wata, Kamar yadda Allah ya shar'anta, idan adalai suka ga wata za a ɗauki azumi, idan kuma adalai suka gani za a aje.
Na'am.
To lokacin da adalai suka ga wata, shi kuma sarkin musulmi ce bai yarda da ganin watan ba, to ya za a yi?
Ya ce game da ganin wata, shari'a ta ce in adilai sun ka ga wata za a ɗauka, in adilai sun ka gani za a aje. Haka yake. Shi ganin wata daban, tabbatar da shi daban. A matsayin ganin wata, duk wanda ya ga wata to shi azumi ya lizince shi. Daɗa ko da duk garin nan shi ɗaya ne, in dai watan ne ya gani tabbaci. Amma bai lizimci al'umma ba, sai an tunda shi ɗaya shi ɗaya ne. To sannan ko su biyu ne sai an zo an tabbatar. Ganin wata da isbatu shahari. Me isbatu shahari? Kai ka ga wata, to wajibinka ne ka ɗaga ganin watan nan ga wulatul umuri. Tun da Allah ya shar'anta azumi, ba a taɓa yadda da a yi azumi ba a tabbatar da wata sai shugabanni wulatul umuri. Kaga misali, wancan da ya ga wata na idin na Shawwal shi ɗai a ƙauyensu, da ya taso wurin idi ya isko sahabbai suna azumi, ya wuce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ya ga wata jiya. Kaga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bincike ya tabbatar da musulunci shi. Kaga ba wata riwaya ce atashhadu ala tabban kai musulmi ne, ya tabbatar da haka. Sai Annabi ya umarni da ganin shi, wanda da shi kamar wasu fatawa kamar mazhaban Hanabilawa sun ka ce su hako mutum guda ne. Amma saboda saddu zari'a wanda an ga musamman mazhaban Malikiya, Allah ji kan Imam Maliki, wata shi dan kafa ya kai. To da shi da sauran wasu suka ce a ga ajewa sai mutum biyu. Su yanzu a wurin Malikiya, a wurin aji azumi, ko imanin mutum ya kai Abubakar Siddiqu, shi ɗai bai isa ya sa a aji azumi ba, shi ɗai. Imam Maliki ya ce kuna mamakin wannan, ba ku ganin wasu abubuwa da dama na shaidu a kotu ga sunan, in shaida guda a gare ka baka da ikon a baka haƙƙi, komi gaskiyar ka, komi ko siddiƙi kake, alƙali zai ce to babu shaidu. Kaga ai wurare da yawa shahidai ne, shahidai ne, shahidai ne. Sai ce to balle ɗaya azumi ɗaya daga cikin shiga cikin musulunci a wurin ajiya. Su kuma wasu a'a, a wurin ɗauka adili guda yana iya sa duk a ɗauki azumi in an tabbatar da ganin shi. Amma a wurin ajiyewa sai sun kai adilai biyu. Wasu kuma a'a, da ɗaukar da ajiyewa sai an samu adilai biyu. To idan aka samu adilai biyu sun ga wata, abinda a haƙƙi sai su zo ga hakimin shari'i, shugaba ko kuma wanda shugaba ya naɗa. Kowace ƙasa da irin tsarinta na ganin wata. Kamar yanzu kaga Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, duk abin da ya shahi wata su to alƙalai an ka ba. Hay'atul Qala'il A'la, su alƙalai. Kaga akwai Hay'atu Kibarul Ulama, majalisa ta manya-manyan shehunan malamai, ba su ka tabbatar da ganin wata ba. Shi kanshi shugabanta a Sheikh Abdulaziz Alu Sheikh sai dai ya saurara ya ji mi Hay'atul Qala'il A'la. Kaga wannan kenan. Kaga a wasu ƙasashe Darul Ifta'i, majalisar ƙoli ta fatawa ta malamai suka tabbatar da ganin wata. Wasu ƙasashe sarakuna kamar munan ne, kaga sultan za a faɗa ma ya zanna da malamai sannan ya tabbatar da ganin wata. Wasu wurare shugabannin su kama faɗin ganin wata. Wasu wurare ma wasu ƙungiyoyi, wasu wurare kwamitota. Kamar yanzu kaga inda a matsayin jihar Zamfara, to akwai babban kwamiti na malamai zalla wanda an ka ɗora ma alhakin su kula da wata. To kai in ka gani, ko da hukuma ba ta ɗauka ba, kana da hukuncinka. Inda aka samu matsala, iya akwai matsaloli kamar yadda ka ce, kamar yanzu bara an samu matsala ga watan Shawwal, don ba a taɓa samun matsala kamar wadda ta kai ta bara ba, saboda an gashi mutawatiran.
Mutawatiran malamai da masana, akwai inda ma malamai da limammai su kansu sarakuna hakika sun ga watan nan mutu, an ga wannan matsala. To bara an samu matsala, amma dai fada sarkin musulmi aka yi tsaye, kowa ya san wanda an kai. Malamai dole waɗanda suke malamai na sunna ba za su yarda a saba ƙarara ba, amma dai a saba har a zo a tsaye da idi bai halatta ba. Don abin da shari'a ta ce, idi ranar da sultan ya yi idi. To duk da ba daula ba ce ta musulunci muke tare da ita, amma dai tun da akwai tsari, to ya yi kamata a yi haƙuri. Sai dai da yawa mutane sun aji azumi, misali da malamai da mai bara sun ci abinci sun aji azumi, wasu dai sun yi jinkirin idi, gobe a yi idi. To me ya kawo wannan? Wannan matsala an same ta, da aka same ta an yi iya ƙoƙari, kuma malamai sun iya ƙoƙari. An taɓa taro Kaduna, na halarci wannan taro na Jama'atu Nasril Islam. Taro ya yi zahi domin sai da ta kai wani malami mai zahi ya ce, ya mai martaba sarkin musulmi, shugabanci Allah ya baka, amma ba malami kake ba. Sarkin Kano, mai sarkin Borno, mai martaba sarkin Borno, mai martaba sarkin Kano, ba malamai kuke ba. To ku ko zauna da malamai, ku bar ma malamai su hitar da al'amari. Ya kawo wasu ƙoƙari, an kai ƙoƙari ba a ƙwace shi ta a'a kuma shi. Ya ce ba mu yarda da cewa mai martaba a ce da ƙarfe 9 ka kulle wayoyi, ka kulle gida, ka kori 'yan kwamiti ba. Ƙasanmu ba mu da ci gaba, akwai inda ba sabis, akwai inda babu titi, ko an ga watan nan. Koyin da kaka yi da Saudiya, to su suna da bambanci. Saudiya daular musulunci ce gaba ɗaya, saboda watan nan ana tada helicopter ta yi helicopter ana tawa. To ka gaya mana muna in ba jihar Zamfara da an ka taɓa kwamiti ba, har an ka ba shi mota, duk Najeriya ba inda ba mota guda ta ganin wata wadda an ka aje dan wata, sai jihar Zamfara da an ka taɓa kwamitin ganin wata an ka ba shi mota, ko shi ma ta mutu shi kenan da nan ba a kuma ba shi. Ita ce suka kwasa a tafi a hita da sauransu. Da har kwamitin lokutan sallah namu sai da aka ba shi mota, da wani bi muna kwasa a hita don a ƙara ganin shafaki in ana son a gano haƙiƙanin lokacin ɓoyewar shafaki, sai an hita an yamma a ta wani gari inda babu lantarki can gaba, ba gari mai haske. To can aka zuwa sai ba don ka tai garin da adda haske ba ka gane shafaki, in akwai gari gaban ku mai haske ba ka gane ɓoyewar shafaki. To sai an hita misali an wuce ba an tai can, sai a samu wani wuri a je a zanna a gasar da rana ta faɗi a rubuta, sannan a gasar da shafaƙin ya fara a ga ɓoyewar shi. To Najeriya su can ne da hukumomi da komi. Don haka sannan kuma abu na biyu, su suna da sabis ga yanzu wanga zamani. Sannan abu na uku, ba su da wani gari wanda mutum ko nawa ne aka wanda ba su da kwalta. Don haka duk da ƙasar ta lunka Najeriya biyu da faɗi, amma kuma su sun yi mu kusa. Don haka ba a gamawa da nan ne. Mu wani wuri kafin a hau mashin a kawo inda ma mota ka zuwa, aka ce to mai alfarma bai kamata a kulle ba, don kulle wadda aka yi bakin wannan ko wasu da shaida a ce ba a karɓa, nan ne aka samu matsala. Tsakani da Allah, wannan lokaci an yi ƙoƙarin a gyara. Daga wannan lokaci an ɗan samu ƙoƙarin a gyara, tunda ai asalin ma dai samun gyaruwa ga harkar wata dole shiga da malamai an kai gadan-gadan, aka ce to a zo a yi aiki da ilimi, a aje son zuciyar kowa. To abin nan da ya koma nan ma da majalisar shura ta zauna nan wancan lokaci, sai aka tattauna wannan matsala. Sai aka ce to a matsayin wagga majalisa ta shura ta Zamfara, wadda duk Najeriya babu irin ta da sunanta, wadda take hukumance, a rubuta takarda a isan ma mai alfarma sarkin musulmi. Akwai ƙaramin kwamitin ganin wata na majalisar shura, ni ka shugabancin wannan ƙaramin kwamitin ganin wata.
A wancan lokaci, shekarun baya da suka shuɗe, tsawon kamar shekara kusan 18. Wannan Sheikh Malam Bello Kanwa sakatare ne na kwamitin a wancan lokaci. Cikin membobi na akwai su Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, akwai su Malam Ali Babariga, akwai dai abin da waɗanda kamar mu tara ne. Sai aka rubuta takarda, sai aka tura, aka miƙa wa majalisa, sai aka aika ma mai alfarma. To gaskiya kuskuren da aka samu, ko amsa bai fada sarki bata mai kai ba. Hukumance wa jama'a, hukumance, ba tun da majalisar ga hukuma ce, hukumance ba an ka rubuta takardar nan. Wata rana sai an ka zauna, majalisar koli ta shari'ar musulunci sai ta zauna ta ce to ta fa yanke shawara, matsalar ga gaskiya a je a yi takakka a zanna da mai alfarma a tattauna yayi. Aka naɗa wakilai, aka je aka yi, aka ba mai martaba dama ko Kaduna ko Sokoto. To an tafi an zauna. To amma dai yanzu za mu gani, tun da dai an tattauna ƙwarai, tunda in ba ku manta ba, shugaban kwamitin ganin wata na fada sarkin musulmi, wancan farfesa, sai da ya sauka. Kowa ya sani. Ce mai alfarma, ban yadda ina da ilimi, farfesa nake a jami'a, a zo a ce umarni ɗaya za ka bayar. Sai matsalar umarni ɗai. Ce to ni ba ni iya ɗauka haka, ina farfesa, ina a bani amana, maimakon a zo a tattauna ilmance, sai kawai a ce ka ba da umarni. Ba sarauta ba ce wani harka ce ta addini. Kaga aji. To gaskiya wannan matsala. To yanzu bana muna fatan kada Allah ya sa. Shi yana da wani maili. To an lura da wannan ne. In Saudiya yanzu kowane wata, in dai ran 29 gobe Saudiya ba su ga, to da wuya yadda a karɓi. Shi ma an jawo hankalin mai alfarma kan wannan. Saudiya, alhamdulillah, suna da tsarin su ingantacce na ganin wata. To amma fa su magana su karɓi ganin watan wani babu. Tahin Saudiya ba ma magana a ce sauran al'umma ba, da a ce gaba ɗai Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Najeriya da malamai da limammai su ce sun ga wata, Saudiya ba zai sa su ko kallon ku ba za su yi ga wata, ko kallon ku ba su yi, su ga tsarinsu. Wanda shi yasa hatta da ƙasashen da suke maƙwabtaka da su sun kaba, misali Kuwait, da Kuwait suna aiki da ganin Saudiya. Wata rana su kuwa sun ga wata, majalisar koli ta fatawarsu ta malamansu ta ce ta tabbatar da ganin wata, hukumar Saudiya ba su canza ba. To kusan in ba kun wata shi ga su dai sun tsaya, amma kowa ya yarda da tsarin ganin watansu ingantacce ne. Don inda ba aka sha mamaki, wata shekara muna aikin hajji, ana gab da saura kwana 3 a hita Mina, wata muna 5 ga wata, 8 ga wata za a hita Mina. Mun dawo harami, muna zaune, na buɗe rediyo, sai ni ji sun ce ilanu ha muhimmiyar sanarwa. Majalisar Hay'atul Qada'il A'la game da matsalar wata, wanda wasu sun gane shi, mutum biyu sun ga wata a RR, amma kotu ta ce ba adilai ba ne saboda wasu dalilai. To ashe kotun gaba ta walwala hukuncin ƙaramar kotu, ashe an tabbatar da adalcinsu. Don haka yanzu an karɓi shaidar su ta ganin wata waɗannan biyu. Don haka maimakon wata na 5 yau ya koma 6. To kun ga munan ba a yi haka da ko an riga an yi hukuncin ganin wata, in an kai kuskure ko aka gano komawa a wajibi a yi. To mu kan an tayi, an tayi. To game da dai wannan gaskiya matsala ce wanda, amma alhamdulillah a ilmance dai nan gaba za a kai ƙarshen ta, tunda ana zama da su shugabanni ne. Kuma Shi mai alfarma ɗin ana matsa mashi, kuma malamai kuma ana ta ƙoƙarin gwada mashi kada shi yana ƙoƙarin ya yi koyi da irin matakin da su Saudiya. Su Saudiya yanzu ga gobe ko da ƙarfe 8 zuwa 9 an gama a yi sanarwa.
Na safe.
A na dare. Su har an gama sanarwa, in an gani an gani, in ba a gani. To amma wasu duk faɗin ƙasa akwai sadarwa, kuma wakilan nan hukumance ne ko ina ne, suna da na'urori, suna da komi. To mu ko nan kaga bil akasi, kaga kenan bai kamata ya yi koyi da matsayin da suka ɗauka ba. Muna ana iya kai 11 ba a samu ganin wata ba. Ai lokacin wancan sarkin musulmi Abubakar na uku, ai akwai sanda aka kai 12 ana jira. To inda ya aka samu matsala kullewa, kuma kullewar da yake ta yi tasiri su sarakuna. Tun yanzu misali bara emir da ya samu shaida ya tara malamai na ɓangarori daban-daban, aka tabbatar da wata, majalisar sarki ta tabbatar, ya ce to magana ta ƙare, ya ɗauki waya ya buga mai alfarma. Ko shi ban shi ne ma ya ɗauki, ko da ya ɗauki wayar sai ce a ai an riga an kai ƙarshe. To kaga shi wannan ba zai ji daɗi ba. To muna yi mashi fata alheri ya zan an samu canji, iyakar magana ke. To ai lokaci ya tafi.
Ina jin lokaci ya
Yawa, to sai mu
Ba sai
Allah ya gata wannan wani aure ne mun ka samu kwanan baya.
An tabbatar da ɗa na tsohon miji ne. To da nan mi Hizba ta tabbatar game da auren?
To ba sai wani lokaci mun an da dawo.
To ai kaga an ɗaura aure tana da ciki, kaga ba magana wancan.
Ba wancan aure, eh.
Shi ke yanzu.
Haka.
Sai ta a jira ta haihu. Kuma shi duk sadakin da abin da ya bata ya tafi shi sabon miji. Kuma aure buɗiya ne ba saki ba. Idan ta haihu to shi kenan. In wancan yana so sabon miji ya dawo ya ba da sadaki a ɗaura aure ko da ran da ta haihu shi kenan. Duk da dai an tabbatar da ɗa na wanga ne. Mafi yawa zubar ciki sai a aza ciki ya zube. To fatawar da za a ba mata duk sanda ciki ya zuba in akwai irin wannan matsala sai ta je asibiti a auna a tabbatar. Akwai in Allah ya so kudurar shi, akwai wanda sai da suka je asibiti za su je hajji da matar shi, to sai ga shi babba ne bai kamata irin shi a samu daga daidai lokacin da za a hajji watan cikin nan zai kai wata 6 an wuce ka'ida. To gada irin shi a samu matsala, ya je asibiti ya je ko ina an kai bincike, cikin ya yi zuba, aka ce an ka auna an ka ce babu ciki, ashe kuma ciki na nan, kuma ya tashi ɗin tana can wurin aikin hajji. Allah dai ya tsare ba ta haihu can ɗin ba, inda ta haihu can ga wancan lokaci kaga a yi ma gwamnatin tarayya tara a samu matsaloli a yi menene. To wannan shi cutar ƙarshe.
Kuma dangane da matsalar ganin wata ɗin nan da aka yi bayani, shin me abin nan ɗin amfani da na'ura wurin abin nan ɗin ganin wata domin ta taimaka a ga tabbatar da tsayuwar?
Eh, amfani da na'ura su malamai sun ba da fatawa. A yankan lura wanga wata na da ya wuce na wanga wata na Ramadan, a yankan kalla ita ma Saudiya da Misira duk da na'ura suke. Wata amfanin na'ura a ita na'ura yaye wannan giragizai da duhu ta kai in watan ya bayyana a gare shi. Da can wasu malamai na ba da fatawar kallafa ma kai ne sai an yi amfani da na'ura, amma da baya sai malamai suka gane to ai na'urar ga kallaf iyaka wannan ƙurar za ta yaye ta kora ƙurar in akwai wata a gare shi, iyaka kenan. Amma abin da dai har yanzu malamai ba su yarda ba, hisabin masu hisabi falaki, har yanzu an kasa kai ƙarshe na karɓar fatawan masu falaki. Akwai yanzu ƙwararrun masu ilimin falaki a duniyar musulmi, akwai ma doktoci da farfesoshi, su ma sun shiga sun bincika sun yarda da, amma har yanzu kaga yanzu mu ga lokutan sallah muna amfani da fatawan masu falaki, kullowa rana, hitatta da sauransu, saboda mun bi su, mun bi su, mun bi su. To amma ga wata Saboda cewa khairul bariya sumu li ru'yati. To sai dai aka yi tsaye ru'uyan nan dai kawai. Yanzu akwai sanda masu falaki za su, ko yanzu akwai sanda za su ce kan ma adiba ba za a iya gane shi. Wani lokaci su ce ƙasa kaza da ƙasa kaza zai yi wasu iya ganin wata. Yanzu haka wani abin gana nan nasu ma da ka tura shi ga wayarka, shi kenan ne zai hitan maka da haihuwar wata ga wanda shi adda matsala ba a san wani lokaci za a wannan wata zai kare da haihuwar sabon wata. To tsakanin haihuwar wata da bayyana shi, wata hikima da suka cimma cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata 29 ne, ashe galibin watanni gaba ɗaya 29 ne, sai dai ya ɓoyo wani ba a iya ganin shi, dole ya cika 30. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in gumma alaikum, in an ka rihe maku watan ba ku gani ba, wai in hita ya hita, amma in an rihe maku sai ce fa akmilu iddata sha'abana, to ku cika adadin sha'abana. Amma labudda ƙarshen 29 haihuwa, sai dai wani tsakanin haihuwa zuwa bayyana shi ba a iya ganin shi wasu ƙasashe, wasu ƙasashe ana iya ganin shi. Har yanzu malamai ba su yarda ba dai da falaki, inda fa an yarda da su masu ilimin falaki, amma aji arna ɗin musulmi, to ai shi kenan magana ta ƙare. Wata rana da kwamitin mu na lokutan sallah muka ziyarci, akwai don Najeriya muna da wani malami mai falaki, muna da malamai guda biyu. Akwai Ibrahim Alfalaki, wannan mai waɗin lokutan sallah a Kano, da kuma mai sikeli, shi gidan ma gaba ɗaya gidansu da wannan ilimi. Ya ce wata inda tun da shari'a bata ce a yi amfani da falaki, sai ce yanzu muna azumin Ramadana na shekara wannan lokaci na shekara nawa kaza, ya ce to mu ɗauko 10 nan gaba, shekara 10 sai hitar shekara 10 nan gaba insha Allah watan Sha'aban zai ƙare lokaci kaza, za ya ɓace lokaci kaza, istitari, za a haihi sabon Ramadana lokaci kaza da minti kaza, zai bayyana lokaci kaza da kaza. Gabas ta Tsakiya da Afirka suna iya ganin shi, amma Afirka ta yamma, ta arewa, Afirka ta arewa da Afirka ta kudu da duk su sauransu da ƙasashen da an gehe can su Pakistan su ina su ina ba za su iya ganin shi ba. Ya ce to inda aka ce, ya ce wata shi ilimin falaki kamar wanda yake, kamar yanzu jiya wani ya san yanzu ana wanga zaman yau, sai ya ce wurin gada kuka gani gobe in Allah ya kai mu za a zo da wane da wane da wane, kuma za ku isko jama'a daidai wannan lokaci. Shin gaibi ne shi? Sani ya yi. To shi ba gaibi ba ne. To amma ita shari'a liru'yati. To malamai su kuma na shari'a sun yi tsaye cewa ba a iya saba ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a saba mata ba. Su kuma sun ce ai ilimi ne. An yi wani zama na awa 12 tsakanin malaman falaki da malaman fikihu. An yi a Kuwait, an yi a Jidda, an yi a Misira, an yi a Joda, abin nan Qatar, duk dai an zauna. Akwai majalisoshin fatawar da yanzu su sun fara ɗauka. Su kan sun ce in dai masu falaki suka ce baiwa a gane shi to ga ma'adi ba. Amma dai saura sun ce a'a, sai dai a tai adiban nan. To wallahu a'lam.
Sai a yi jawabi.
To alhamdulillah, yan uwa, lokaci da yayi abin taƙaice, muna godiya ga Allah a kwana a tashi da ya sake nuna mana wannan wuri, wannan lokaci wanda kuma aka riƙe wannan. Alhamdulillah, ci gaba da wannan wanda babban nasara tun farko da na ji cewa ga tsarin an ci gaba da gudanar da wannan tafsiri. Wannan shi an nasara, don abin da an nasara ga kowane irin al'amari, a yarda da cewa yin abin za a yi ba allaka shi ga mutum, ba allaka shi ga mutum guda ba. Duk abin da za a cewa mutum guda kasawa zai yi wata rana, ko kuma wani lalura ya zo ya kama. Bari gani an yi ta tahiya tafsirin mu na dare na shekara 20 ba a taɓa samun matsala ba. To amma bana sai gashi an waye gari ranar da lalle ba ni iya tafsirin nan. Na hito Da takar na hito ga Malam Musa na an shirya komi na hito, ƙarshe dai dole ne zanna dai ba ni dai iya tafsirin ranar nan. Allah ya sa bara na ce musu, to kun gani yau da gobe sai Allah. Ni na ce musu yan kwamiti, mu dai nan ba mu da matsala masallaci, to amma can ne wurin da ku je ku zanna ku ba da mutum biyu waɗanda in ba ni da dama su za su. Suka ce ni ba ni ci ani ba ku dai za ku je ba. Allah ya sa sai suka je suka zauna a matsayin kwamiti, sai suka kawo mana sunan mutum biyu. Suka ce akwai Sheikh Muhammad Abubakar ibn Muhammad Sudai, akwai Dr. Rabi Shehu. Wani ce Dr. Rabi wani ta yi daidai da zama su sun ka zaɓo su. To kaga kau sai an kai sai ga shi ran nan dole an kai wakilci. To komi na addini su aka yi a ci gaba da shi, ba kallon za a yi rayuwar wani ba, a ya za a yi a dore. To alhamdulillah da an ka ci gaba da dorewa da wannan niyya. Sannan yan uwa, sauran ɗan lokacin da rage mana cikin wannan azumi, kada mu ɗauki azumi ya wuce. Shin mun samu abin da aka son a samu? An yanta mu daga wutan, muna da masaniya, mun samu gafara, ba mu shiga cikin waɗanda an ka turmuje hancinsu ba, wanda Ramadan ya hita har ya kare bai samu gafara Allah ba. To kada yanzu murna ƙara azumi da murna jajibir da murna sallah ya sa 'yan kwanukan gama wuce. Wani yanzu kallon ya kai ko lailatul qadar an riga an gama ma shikenan, ya gama komi, yanzu sallah ɗaya ka jira. To in ba ya hattara ba sai ka mutum ya yi hasara. Yanzu ne kana iya jiya can baka dace ba, duk kwanukan da sun ka wuce, yanzu Allah ya maka muwafaka, yanzu zaka dace da muwafaka Allah. To mu yi ƙoƙari cikin ɗan wanga lokaci mu kula wannan ibada da muka sani ta zakar kono, kada mu yi sakaci da ita. Bai kamata musulmi ya sakaci da ita ba, ya tabbatar ya gabatar da ita ko yau ko gobe, ko kuma ya bari ran da aka yi su ranar idi. Amma kada mutum ya shagalta da zuwa idi bai yi ta ba. Duk wanda ya bar zakar kono a an ka dawo idi ta zama sadaka. To ya kamata a kula da irin wannan wurin yawon sallah. Duk wurin rihe tafsiran mata mun jawo hankalinsu tsakani da Allah, muna barin 'ya'yanmu cikin matsala a lokacin sallah, yawon sallah. Abinda ba a yawon sallah ziyarar juna, ba yawo ba kawai barkatai. Ɗiyanka su hita su shiga wanga gida, su hita wancan, su faɗa can, a rataya masu jikuna sai sun samo kuɗi su je su yi roƙo, su yi maula, su yi bara. Ba ba shi yawon sallah ba. Yara su yarinya ta tare saurayi ba da barka da sallah, ko kuma su je magidanci ma ta yi ma wurin ɗan uwa ɗin, a je a gaisa, baba sannu, baba barka da sallah, an yi sallah lahiya, kawo an yi sallah lahiya, ko kuma sai su yi tsaye kuɗi suka jira. Mun koya ma ɗiyanmu, mutum wani da kai ya kai ma ɗan sallah, to sun zo sun tsare shi, ya lalaba babu. Kadiba lalacewa ta kai akwai wasu bara da suka ce kawo barka da sallah, ya diba ya ce wai da ya ga abin ba ya san ba ko kwabo, sai ce to ya ɗiyana ku yi haƙuri ba canji. Ta ce kawo akwai canji. Ta ce kawo akwai canji. Ya ce dole ya koma gida. Ƙarshe dai ga matan bai samu ba, sai ga uwa ta ya ce don Allah ba ni yaran can in samu in rabu da su, sun ƙure. To dattijo ya ce ba canji, sun yi tsaye kawo akwai canji, kuma sun ɗauka canji cikin jikka. To ba haka aka yawa sallah. Sannan fasikai suna nan, masu ɓata yara suna nan, ɓata maza da mata. Don Allah mu gargaɗi 'ya'yanmu da irin mummunan hita da barin sallah lokacin yawon sallah. Yarinya ba ta yi azuhur ba, ba ta yi la'asar ba. Wasu yara ma hitar da suka yi, hitar da ta saba ma shari'a ce, kayan ba za su yi mata sallah ba. To mu sa ido ga iyalanmu a wannan lokaci, kuma mu kanmu mu sa ido ga kanmu, kada bikin idi ya tahiyar mana da duk wata lada. A'a, a yi bikin nan wanda shari'a ta ce, mu kula da iyalanmu, a sadar da zumunci, a ziyarci 'yan uwa, shine shari'a ta kaso. Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum.
Akramakallah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, mana za mu dawo da abin magana gare ka. Ai muna addu'a gaba ɗaya, shikenan kuma insha Allah sai baɗi Allah ya kai mu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka karɓa mana azumin da ibadodinmu, ka sanya mu cikin bayinka da za a gafarta ma a cikin wannan wata da rahamarka da falalarka da jinƙayinka ya rabbal alamin. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka Kare mu da kariyarka, ka taimake mu da taimakonka, ka biya mana da bukatocin mu na duniya da lahira. Abinda muka so muka ƙauna na alkhairi, Allah ka ba mu. Abinda muka tsoro na sharri, Allah ka tunkuɗe mana. Ka kawo mana aminci da zaman lafiya. Jijjihin jiya wanda su suke bugo mani ga sunan sahur ya buwaye mutanen da sun kore su. To Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba mu tsaro. Yan uwa waɗanda aka yi garkuwa da su suna can, mu muna hidimar sallah, su ba su san ta kansu ba. Haka nan za su abin da ɗiya suna can ne. Allah ka zama tare da su, kuma mu ka tsare mu da tsaron, ka ba mu aminci, ka ba mu kariya ya rabbal alamin. Ka taimake mu, ka kawo mana sauƙin abin da ya tsananta. Marasa lahiyar mu muna roƙo ga Allah ba su lafiya. Akwai alaran kwanaki mun zo ganin shi, makwabcin wannan.
Yana nan ya hito, muna tare da shi.
Ko ya fito ko? To Allah ba shi lafiya da sauran marasa lahiyar mu maza da mata. Marigayen mu Allah gafarta musu. Allah saka ma wanda ya jagoranci gudanar da wannan tafsiri da mai mashi ja da masu shirya da kuma halarta. Allah saka da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara albarkatar wannan wuri, wannan cibiya ta addini ta Darul Arqam. Allah ƙara ƙarfafa ta, Allah ƙara taimakawa. Allah ba wannan unguwa zaman lafiya da haɗin kai wajen ci gaba addini. Ka ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allah gafarta mu marigaye gaba ɗaya.